عبده ورسوله. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna gode wa Allah mai kowa da komai da ya kama wannan lokaci mai albarka bayan sallar la'asar a wannan maraice na ranar yau ranar yau da Laraba, Alhamis, Laraba ne. Yau ranar Laraba, 8 ga watan Ramadan, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1447, wanda ta daidai da ranar 25 ga watan 2 miladiya 2026, domin gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci na Masjidil Muhajirin wal Ansar da ke cikin wannan gari na Doguwa a ƙaramar hukumar Doguwa, jihar Kano. Don masu saurare ba su manta ba, muna cikin Suratul Nahali, kuma mun tsaya kan aya ta 9, kuma daga kanta za mu faro insha Allah ta'ala, in dai ba na manta ba. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والخيل والبغال وعلى الله قصد السبيل ومنها جائر ولو شاء لهداكم أجمعين.
وعلى الله Na'am, Ubangiji ya ce wa alallahi qasdus sabil, yana ga Allah subhanahu wa ta'ala bayanu qasdus sabil, ya muku bayanin manufa ta ko manufar wato tafarki madaidaici, tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah shine wanda zai muku wannan bayanin. Wa min haja'ir, kuma daga cikin hanyoyin Allah zai muku bayanin karkatattun hanyoyi waɗanda suka saba tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala, kamar hanyoyin Yahudawa da Nasara da sauran makamantansu. Kenan Allah subhanahu wa ta'ala haƙƙi ne a kansa ya bayanin tafarki miƙaƙƙe. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayanin kamar yadda muka gabatar da bayanai a satin da ya gabata ko kuma a kwana biyun da suka wuce, domin Allah da kansa ya faɗa, ya yi bayani, yana cewa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya faɗa, ya ce hadha siratun alayya mustaqim. Sannan kuma Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a gurare daban-daban, wa hadainahun najdain. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya ce inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. To Ubangiji subhanahu wata'ala ya riga ya yi bayanin tafarki madaidaici. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce walau sha'a lahadakum ajma'in, da Allah ya ga dama, ya so ko ya ga dama, lahadakum ajma'in, da dukkaninku gaba ɗaya ya shirya da ku tafarki madaidaici. Wannan yana nuna mana Allah subhanahu wa ta'ala bai ƙaddari al'umma ta zama abu ɗaya ba. Allah ya umarce mu da mu haɗu, kada mu rarraba. Allah ya nuna mana cewar tafarki madaidaici shine abu haɗin kai. To amma kuma Allah cikin hikimarsa bai ƙaddara mana wannan haɗuwar ba. Shi sa Allah ya faɗa a wani gurin ya ce walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'a. Da Ubangijinka ya ga dama, Da duk wanda suke ban ƙasa, kowa da kowa, da duk kowa sai ya yi imani gaba ɗaya. To kaga Allah bai so hakan ba ko bai kaddara hakan ba. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya ce walau sha'a rabbuka laja'ala nasa ummatan wahida. Da Ubangijinka ya ga dama da ya sanya al'umma duk sun zama ɗaya. Wala yazaluna muktalifin, amma mutane ba za su gushe ba, suna nan da sassaɓani a tsakaninsu. Illa man rahima rabbuk, sai wanda Ubangijinka ya so da rahama. Na sai wanda Ubangijinka ya so da rahama. Walidhalika khalaqahum, dan haka ne ma Ubangiji subhanahu wata'ala ya halicce su, ma'ana dan rahamar Ubangijin naka. Wa tammat kalimatu rabbik, kalmar Ubangijinka ta cika, la'amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Yace sai na cika wuta da aljanna daga mutane, wato sai na cika wutar jahannama daga mutane da kuma aljanu. Wannan duka Allah subhanahu wata'ala yana nuna mana cikin ikonsa, da ya ga dama duk al'umma abu ɗaya za mu dinga yi, amma Allah subhanahu wata'ala bai so hakan ba. Da haka wannan yana nuna mana, ya 'yan uwa musulmi, al'ummar musulmi ko al'ummar duniya ba za ta taɓa yiwa ta zama abu ɗaya ba. Dole ne a samu waɗansu suna kan daidai, waɗansu kuma suna kan kuskure. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Sai Allah ya ce:
هو الذي أنزل من السماء ماء لكم منه شراب ومنه شجر فيه تسيمون.
Ubangiji ya ce huwa allazi anzala minas sama'i ma'an, Allah shine wanda ya saukar da ruwa daga sama. Lakum minhu sharabun, kuma ya saukar da ruwan lakum saboda ku, dan ku Allah ya saukar da ruwan. Kuma minhu sharabun, a cikin ruwan da ya saukar din ake samun ruwan sha wanda za ku sha ku ji daɗinsa ku yi komai. Wa minhu shajarun, akwai kuma wanda daga wannan ruwan ne zai fitar muku da bishiyoyi da duk tsirrai da abin da kuka shuka. Sannan sai ce kuma fihi tusimun, a jikin wannan bishiyar ne kuke kiwon dabbobinku. Ma'ana sai ku kaɗi ganyen da za ku yi wa dabbobinku kiwo, domin tusimun bi ma'ana ana nufin tar'auna kenan, ma'ana kuna yin kiwo, kuna kiwon dabbobinku da shi, kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya fassara wannan aya da haka. A cikin nan gurin da ya ce lakum minhu sharabun, ai ja'alahu azban, Allah ya sanya muku ruwan mai daɗi wanda za ku iya shansa. An gane ko? Wanda ga ruwan nan da zaƙinsa da daɗi, ba tare da Allah ya sanya muku shi ya zama gishiri-gishiri ko mai zartsi ba. Sannan da ya ce wa minhu shajarun, kuma a cikinsa akwai bishiyoyi, fihi tusimun, yake cewa wa akhraja lakum bihi shajaran, da wannan ruwan Allah ya fitar muku da bishiyoyi, tar'auna fihi an'amakum, da kuke kiwon me dabbobinku da shi. Kamar yadda Abdullahi dan Abbas da Ikrama da Dhahhak da Qatada da Ibn Zaid dukkanin suka fassara na faɗin Allah subhanahu wata'ala da ya ce fihi tusimun ay tar'auna wa minhu al-ibl sa'ima. Wato daga ciki idan aka ce al-ibl sa'ima, ma'ana raƙumin da aka kiwata. Kun ga akwai dabbobi wanda za a ce da kai akwai wanda ake fitar da zakka a cikinsu, akwai wanda ba a fitar da zakka. A dabba akwai wanda in aka ce da kai as-sa'ima, suka ce as-sa'ima wannan babu zakka a kansu. An gane ku? Yanzu as-sa'ima ita ce wanda mutum ya killace, ya kewaye ta, ya ajiye ta, yana ta bata abinci. Kuna fahimta aiko? Amma waɗanda aka sake su za su fita kiwo, su je su dawo, su ciyo dabba, su ciyo ciyawa, su yi kaza da waɗannan da sauransu, suka ce to waɗannan su ne akwai zakka a kansu, amma waɗannan suka ce as-sa'ima kenan. Ana fahimta aiko? So akwai malaman da suka yi waɗannan maganganu akan wannan. Don haka shi kuma as-sawm, idan ka ji an ce da kai as-sawm bisin, yana zuwa da ma'anar me? Ar-ra'i, wato shine kiwo. An gane ko? To don haka ya ce tusimun bi ma'ana kuna zuwa ku fita ku je ku yi kiwo. Akwai wani hadisi da malaman lugha Suke kafa hujja da shi akan kalmar tusimun yana nufin kiwo ne, suka kawo hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da hadisi ne da'ifi, kamar yadda Imamul Albani ya da'ifantar da shi a cikin Silsilatul Ahadithu Da'ifa, wanda yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam naha anis saumi qabla tulu'i shams, cewar manzon Allah ya hana a fita kiwo kafin rana ta fito. Kuna fahimta aiko? To wannan hadisin hadisi ne da'ifi, amma malaman lugha suna kawo wannan hadisin don su nuna maka cewar ma'anar kalmar as-sawm tana ɗaukar ma'anar kiwo. Kuna fahimta aiko? Saboda haka tusimun bi ma'ana kuna yin kiwo da wannan abin da kuka Allah ya saukar muku da ruwa, aka samu bishiyoyi suka fito. Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce mai kuma?
ينبت لكم به الزرع والزيتون والنخيل والأعناب.
Na'am.
والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات. إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون.
Ubangiji ya ce yumbitu lakum bihi zar'a, Allah yana fitar muku da tsirrai da wannan ruwan. Wannan ruwa da aka saukar muku da shi, to da shi ne Allah yake fitar da tsirrai. Wa zaitun, kuma ya fitar muku da itacen zaitun wanda muke amfani da 'ya'yansa, muke amfani da ganyensa, muke amfani da mansa. Wan nakhila, kuma yake fitar muku da icen dibino. Wal a'nab, kuma ya fitar muku da inabi. Wa min kulli thamarat, kai dukkan kayan 'ya'yan marmari da furai duka Allah yana fitarwa da shi da wannan ruwan guda ɗaya. Allah subhanahu wata'ala yakan yi muku wannan ni'imar. To sai Allah ya ce inna fi zalika la'aya, lalle a cikin wannan akwai abin ɗaukar izina, akwai abin lura da zai nuna maka Allah subhanahu wata'ala shi da i wannan halittar, to shi ya fi cancanta a bauta masa, amma ba ga kowa ba. Sai Allah ya ce liqaumi yatafakkarun, ga dukkan mutanen da suke masu tunani. Duk wanda zai yi tunani akan irin waɗannan ni'imomi da Ubangiji subhanahu wata'ala ya mana, yana nufin cewa lalle mu ɗauki izina ne mu kama bautawa Allah subhanahu wata'ala. Domin a wasu ayar Allah ce yi inna fi zalika la'ayatin liqaumin yatafakkarun, kamar yadda muka ji anan din, wato dalalatun wa hujjatun ala annahu la ilaha illallah, dalili ne da hujja akan cewar Allah subhanahu wata'ala shine ba wanda ya cancanta bauta masa da gaskiya sai shi. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce amman khalaqa samawati wal arda wa anzala lakum minas sama'i ma'an fa anbatna bihi hada'ika dhata bahjatin ma kana lakum an tumbitu shajaraha a ilahu ma Allah. Sai Allah ya ce bal hum qaumun ya'dilun. Kaga Allah subhanahu wata'ala a wannan ayar ya ce yanzu amman khalaqa samawati wal ard, wanda ya halicci sammai da ƙasai, wa anzala lakum minas sama'i ma'an, kuma ya saukar muku ruwa daga sama, fa ambatna bihi hada'ika zata bahja. Allah ya ce na fitar muku da gonaki ma'abota banƙaye da kwalliya da sha'awa. Ma kana lakum an tumbitu shajaraha, ba ku da ikon da za ku iya fitar da wato bishiyoyi wanda kuke so su fita su tsire, ai su tsira da kansu, ba ku da wannan damar. Sai Allah ya ce a ilahu ma Allah, shin yanzu akwai wani abun bauta tare da Allah wanda za a haɗa shi ya zama abokin bauta gare shi? Kaga kenan babu. Balhum qaumun ya'dilun. Allah ya ce ba haka bane, sai dai su mutane ne da suke karkacewa Allah, suke bin wani abu daban sabanin Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah subhanahu wa ta'ala yana nuna mana ikonsa da ya kamata mu yadda cewa shi kaɗai ya cancanta a bauta masa. Sai Allah ya ce mai kuma?
وسخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
Allah subhanahu wata'ala ya ce wa sakhkhara lakum laila, Allah shi ya hore muku dare. Wannan daren da muke gani ya zo ya tafi, wuni ya zo ya tafi, to Allah shi ya hore mana shi. Wan nahara, kuma Allah shi ya hore mana wini. Wa shamsa wal qamara, kuma Allah shi ya hore rana, ya hore mana wata. Duka da horewarsa ne da ganin damarsa suke gudanuwa. Yanzu juya dare ya fi tsayi, wannan al'amari ne na Allah. Sannan juya yini ya fi dare tsayi, wannan ma al'amari ne na Ubangiji. Muna cikin dare mu gan mu gari ya waye, wannan duka al'amari ne na Allah. To haka kuma mu ga rana tana gudana, tana tafiya ba tare da matsala ba, wannan ma al'amari ne na Allah. Mu ga wata ya fito lokacin fitowarsa, ya ɓuya lokacin ɓuyansa, wannan al'amari ne na Allah. Duka Allah ya hore mana waɗannan ababen su dinga tafiya domin amfanin jikinmu, kuma mu ɗauki izina da su, mu gane wanda i wannan fa ba ya yi su don wasa ba ne. Ya kamata mu ɗauki izina mu bauta wanda i mana wannan aikin. Wato Allah subhanahu wata'ala ya hore mana waɗannan. Sai Allah ya ce wan nujumu musakkaratin bi amri, su kuma taurari abun horewa ne da umarnin Allah. To a nan gurin kaga sai ce wan nujumu, kaga bai ce wan nujuma ba saboda ba atafi ba ne. Amma akwai malaman ƙira'ar da suka karanta wan nujuma, kaga su ma wan nujuma Allah ya hore muku al-laila wan nahara wa shamsa wal qamara wan nujuma da taurari, kaga sai zama atafi kenan. Amma idan muka zo kuma aka ce wan nujum, sai zama ta zama jimla ce musta'nifa, sabuwar jimla ce yanzu da aka gina. Sai Allah ya ce wan nujumu musakkaratin bi amri, kaga su kuma taurari, ana fahimta aiko, kaga ya zama annujumu mubtada kenan, ismun marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dammatu adh-dhahira, kuma musakkaratun sai ya zama kabaru mubtada marfu'un. Ana ga fatan kuna ganiya. To dan haka sai ce wan nujumu musakkaratun, su ma taurari abun horewa ne bi amrihi da umarnin wa? Da umarnin Allah. To wannan shine abin da ƙira'a ta biyu ta ba mu, kuma wannan ita ce ƙira'ar da Asim ya karanta kamar yadda muke gani a yanzu da sauran waɗansu daga cikin malamai. Amma akwai ƙira'ar da ta zo ana karantawa wan nujuma dan ta zama daidai da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratul Araf, yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'alal arsh yughshi al-layla an-nahara yatlubuhu hasithan wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakhkharatin bi amri ala lahul khalqu wal amru tabarakallahu rabbul alamin. To kaga a nan gurin Allah subhanahu wata'ala a wancan ayar da muka karanta sai ta ce me? Wan nujuma. Kaga su ma an yi musu atafi akan cewar Allah subhanahu wata'ala shi ya samar da su, maimakon an zo mana da mubtada a ba mu labarin annujum. Kuna fahimta ai ko? To dukkan wannan Allah subhanahu wata'ala yana nuna mana cewar Allah shi ya halicci sammai da ƙasai, ya halicci rana, ya halicci wata, ya hore mana taurari bi amrihi da umarninsa. Inna fi zalika laayatin, lalle a cikin wannan akwai abun ɗaukar izina, akwai abun lura, liqaumi ya'qilun, ga mutanen da suke da hankali. Don mutumin da yake da hankali to zai gane cewar Allah shi ya fi cancanta a bauta masa da gaskiya. Sai Allah ya ce me?
وما ذرأ لكم في الأرض مختلفا ألوانه إن في ذلك لآية لقوم يذكرون.
Sai Allah ya ce wa ma zara'a lakum fil ardi, da abin da Allah ya fitar muku shi daga ƙasa. Duk abin da kaga Allah ya fitar muku da shi daga ƙasa na shuka da kuka shuka, sai ya ce muktalifan alwanu, ya saba, kalarsa ta sassaɓa. Yanzu misali da ruwa ɗaya Allah zai yi, amma sai kaga amfanin da aka shuka kuma kala daban-daban yayi. Damuna ba kowa tashi ake masa ba, ruwa ɗaya ne wani ya shuka masara kuma masarar ta fito, wani ya shuka dawa ta fito, wani ya shuka masara Wani ya shuka waken suya, wani ya shuka kaza. Kaga nau'in abubuwa daban-daban, muktalifun alwanu, launinsa kala daban-daban, amma da ruwa ɗaya aka shayar da mu. Sai Allah ya ce inna fi zalika la'aya, lalle a cikin wannan fa akwai abin ɗaukar izina, akwai abin da yake nuna maka lalle Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ya cancanta a bauta masa. Amma li qaumi yadhakkarun, ga mutanen da suke iya tunawa, su wa'azantu, su gane cewar abin da Allah subhanahu wata'ala ya zo musu da shi ɗin nan, wato yana tunatar da su su gane shi kaɗai ya cancanta a bauta masa. Allah ka sanya mu daga cikin su. Da haka ya ƴan uwa musulmi, waɗannan ayoyi da Allah Maɗaukakin sarki ke lissafa mana, yana so ya ƙara tuna mana ni'imarsa ne a gare mu, don mime, don mu bauta masa. Sai Allah ya ce me?
وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Wa huwa alladhi sakhkhara al-bahra, kuma Allah shine wanda ya hore muku teku. Al-bahr wato teku kenan. Allah ya hore muku teku, lita'kulu minhu lahman tariyan, dan ku ci nama wanda gashi nan sabo kullun, tariyan sabo. Ina fata an gane. Duk da waɗansu na cewa tariyan ku ci shi ɗanyensa, ana fahimta ko? Gashi nan ku ci shi cikin kwanciyar hankali. Wa tastakriju minhu, kuma ku fitar daga cikin tekun hilyatan, kayan kwalliya, shine kamar lu'lu'u wal marjan. An gane ko? Za ku fitar da irin lu'lu'u da marjan a cikin teku. Har nan ku fitar da zinare da irin waɗansu zinare da ake samu a cikin ruwa. Duka Allah subhanahu wata'ala ya yi muku wannan, za ku samar da irin waɗannan. Sannan sai Allah Maɗaukakin sarki ce talbasunaha, wannan kayan kwalliyan da kuka samo a ruwa na lu'ulu'u da marjan, talbasunaha, za ku dinga sanya sa, za ku sanya waɗannan kayan. Kaga wannan yayi dace da faɗin Allah Maɗaukakin sarki da yake cewa marajal baharaini yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan, sai ce yakhruju ko yukhraju minhuma al-lu'lu'u wal marjan. Idan aka ce yakhruju, kaga shi ruwan ne yake fitarwa, kuna fahimta ko? Sai ya fitar da a cikinsa a samu lu'lu'u da marjan. Amma aka ce yukhraju, kaga mabanin lil maf'ul, mabanin lil majhul kenan. Za a fitar a cikin tekun minhuma lu'lu'u wal marjan, a fitar da lu'lu'u da marjani wanda za a je a yi kwalliya da su. To Allah ya ce idan kuka samu wannan ɗin kayan kwalliya ne, talbasuna da za ku sanya. Watar alfulka, za ku ga jirage a cikin teku, mawakira, suna keta ruwa suna tafiya. Domin mawakir da ma'ana abin da ake nufi irin wanda za ga suna keta ruwa ko ruwa ina darewa suna tafiya, suna tafiya fihi a cikin wannan tekun. Walitabtagu min fadli, dan ku tafi ku je ku nemi falalar Allah. Wani ɗan kasuwar sai ya tsallaka teku daga nan zai je wancan gurin, shi ma na can ya ɗauko ya tsallako teku ya kawo nan, sannan a samu kuma a samu arzikin da za a ci. To duka Allah subhanahu wata'ala ya yi muku wannan, sai ya ce wala allakum tashkurun. Wannan duka Allah ya muku haka ne don ku gode wa Allah, ku bauta wa Allah subhanahu wata'ala da irin waɗannan ni'imomi da ya muku. To a nan gurin malamai suka ce idan muka kalli wannan aya, Allah ya ambaci lahaman tsariyan. An gane ko? A cikin ina ake samun lahaman tsariyan? Suka ce a cikin ruwa. Sai suka ce kenan abin da ake nufi a nan asamaku, kifi. Waɗansu malamai suka ce a'a, dukkan dabbar da take rayuwa a ruwa in aka same ta to nama ne, halal ne kuma a ci. Kun gane aiko? Halal ne a ci. Duk dabbar da take rayuwa a ruwa in aka fito da ita daga ruwa ba za ta mutu ba, za ta ci gaba da rayuwa. In aka fito da ita daga ruwa za ta mutu, ba za ta ci gaba da rayuwa ba. To wannan dabbar halal ne kawai, ko da rai ko babu rai in ka same ta ka ci. Ina fata an gane. Wannan shine abin da malamai suka faɗa. Shi yasa ma sahabbai da suka zo gurin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a cikin hadisin Abu Huraira Wanda Imamu Malik ya rawaito a cikin Muwatta tashi, hakan nan kuma Imamu Bukhari ya rawaito hadithin, Imamu Nasa'i ya rawaito. Ya zo suka ce, "Inna narkabul bahara wa nahmilu ma'ana ma'an qalil." Suka ce, "Ya Rasulullah, muna hawa abun jirgin ruwa." Kaga suka ce narkabul bahara, muna hawa teku. A nan malamai suka ce akwai isti'ara, an gane ko? Isti'ara wanda malaman balaga suke amfani da ita. An aro kalmar ne, za mu hau teku. Tekun ake hawa kai tsaye ko kuwa za su hau jirgin ruwa da zai hau teku? Kaga jirgin ruwa. Sai suka ce muna hawa teku, amma idan muka hau tekun nan muna ɗauke da ruwa, ruwan nan namu ɗan kaɗan ne. Idan muka yi alwala da shi, to za mu ji ƙishirwa. Kuna fahimta aiko? Ba za mu samu ruwan da za mu sha ba. Idan kuma muka sha, za mu rasa na alwala. To yanzu ya zami? Ruwan teku zai ishe mu mu yi alwala da shi? To kun ga manzan Allah kawai ya ce, "Eh, ya ishe ku aiku yi alwala da shi." Ana fahimta? Amma manzan Allah da ya tashi ba su amsa, sai manzan Allah ya ce, "Huwa tuhuru ma'u." Shi ruwansa mai tsarki ne, kenan ba iya alwala ba, har wanka ma za ku yi. Na fata an gane. Sai ya ce kuma alhillu maitatu. Duk abin da ya mutu a cikin teku, in dai a ruwa ike rayuwa, to halal ne ku ci. Yanzu a nan gurin kaga dukkan wata dabba da take rayuwa a ruwa, da mai kala da dabbobin da muke da su a nan ban ƙasa da wanda ba su ba, halal ne kawai a ci. Da haka ne sahabbai suka kamo wata dabba a cikin teku, aka same ta, ana ce mata ambar. Ambar ɗin nan sai da suke kusan wata guda suna amfani da ita, wanda da aka miƙar da ita, aka miƙar da ƙasusuwanta na haƙarƙarin, sai da raƙumi ya zo ya huce ta ƙarƙashinsa da kaya ba tare da ya taɓo ba. Kaga halittar da suke ruwa manya-manya, Allah kawai shi ya san su. To duk dabbar da aka samu a ruwa ta mutu, za ku ci, halal ne. Saboda haka wannan yana nuna mana an kira shi da suna lahaman tsariyan. To duk da wannan bayanin, sai malaman fiqihu, dan wani abu irin nasu na ƙwarewarsu da fiqihu, sai suka kawo wata matsala a ƙarƙashin wannan. Sai suka ce, to yanzu kifi ma kenan nama ne? Kun gane aiko? Tunda Allah ya kira da suna ya ce mai lahaman tsariyan, to kenan kifi nama ne. Kun fahimta? To idan ka zo ka ce nama ne, to abin da suka fitar a ƙarƙashin wannan, yanzu nama haramun ne idan aka yanka naman raƙumi, aka yanka naman saniya, wannan naman akuya, sai yanzu in ce to auna min kilo 2 na naman raƙumi, ni kuma in baka kilo 3 na naman akuya. Wannan riba ne, domin ya zama mai jinsi ɗaya ne, duka nama ne. To kenan a haka yanzu idan aka zo na ce ga kifi kilo 1, ka ba kilo 2, ka bani nama kilo 1, an yi tafadul a tsakani ko ba yi ba? An yi tafadul. To ya halatta haka? In mun yadda nama ne, to kaga kenan jinsi ɗaya ne, ba za a yi bari ba, za ta iya shiga. An fahimta? Haka malaman fiqh suka fitar. Imamu Malik bin Anas sai ya ce a'a, shi a gurinsa nama, eh, nama ne, amma nama kala nawa ne? Kala huɗu ne. Ya ce akwai naman al'an'am, dabbobin ni'ima. Kuna fahimta? Sannan kuma akwai naman mai kifi ɗin, tunda Allah ya kira shi lahaman tsariyan. Sai dai in na zo sai dai in ce naman kifi, amma ba in ce me ba, ba in ce nama ba, in yi shiru. Sannan sai ya ce kuma akwai naman tsuntsaye, tunda Allah ya ce wa lahami tsairin mimma yashtahun. Saboda haka kaga akwai wannan. Sai ya ce kuma sai naman fara, wanda ya fi na kaza amfani. Eh, kun gane ai? Na haka likitoci suka faɗa. Ba ku ji ba ne kwanan na Freedom suna ta magana? Eh, naman faran ya fi na kaza amfani a jiki, amma sai dai wani ya ci. Amma ni dai ina ganin da na ci ina ƙarami, ko ba haka ba? Allah ya sa mu dace. Kowa yana fahimta ai. To kaga nama kala nawa kenan yanzu Malik ya fitar mana? Kala huɗu. To suka ce to wannan shine abin da zai bayu da haka shi a gurin Malik yana ganin da kifi da naman akuya ko naman saniya ko naman raƙumi za a iya tafadul a tsakaninsu. Kuna fahimta ai ko? Amma akwai malaman da suka ce tunda shi ma nama ne, wannan nama ne, babu tafadul, sai dai zama sawa'un bi sawa. To sai suka kai zuwa ga wata matsala ta gaba. Matsalar ta gaba shine mutum ne ya daɗe bai ci nama ba, yana jin ƙawa, sai ya ce kai, na kwana biyu ban ci nama ba, amma wallahi yau sai na ci nama.
To shikenan sai ya zagaye duk mahauta da ko ina nama ya ƙare, sai ya zo ya samu kifi, sai ya siyo kifi sai ya ci. To wannan rantsuwar tashi zai yi kafara ko ba zai yi kafara ba? Na? Na? Tunda an bambanta, Allah ya saka da alkhairi, zai kafara saboda an bambanta, an ce kaga naman me kenan? Kifi. Shi kuma nama ya ce. To kuma Balarabe a Hausan shi, Balarabe ko a yarensa, in ka ce nama, Balarabe ka ce masa nama, yanzu shi zai ɗauki kifi ne naman nan? To kai ma Bahaushe yanzu aka ce maka nama, za ka ɗauka matsayin kifi? Jiya wani yaro aka siyo nama a gidansu, sai aka ce ai aka siyo kifi, sai ce baban mu ya siyo nama, ya ce wata ta ce ƙarya ne, kifi ne. Kaga su ma a Bahaushe shi ma ba mai bane, ba nama bane. To yanzu kenan kaga kafara tana nan akan shi, sai yayi kafara. Sai dai malamai suka ce mafita ɗaya ce, sai in a garin da suke bakin rafi, irin gurin da dama su kawai ta'adarsu wannan amfani da kifin kuma shine nama a gurinsu. Kawai idan ya ce zan ci nama ko siyo min nama, zai je siyo mar kifi. Amma ko kai yanzu ka ce da yaron ka siyo min nama, sai je siyo maka kifi, sai ka ce kaga sha sha sha, ba kifi na ce ba, me na ce? Da Allah ana ganiya. To wannan shine abin da malamai suka tattauna, suka kai matsaya a kan shi a cikin waɗannan. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Da haka waɗannan kaga su malaman fiƙihu wato sai su shiga gurare, kaga aya ta yi magana amma sai sun fitar maka da wani hukunci. Yanzu an fitar mana da hukuncin guda nawa? Hukuncin riba, shin akwai riba a ciki ko babu? Sannan an fitar mana da hukuncin mai kuma hukuncin rantsuwan mutum ya ce sai na ci nama. Ai kamar yadda mutane ne suka ce mutumin da ya ce wallahi yau sai na kwana a kan shimfiɗa, sai ya zama bai samu shimfiɗa ba sai kwana a ƙasa. Sai suka ce to yanzu wannan zai yi kafara ko ba zai yi ba? Ita ƙasar ita ma Allah ya kira ta firashan, ya ce mata shimfiɗa. Kun fahimta? To malaman fiqhu sai su zo su ɗauko irin wannan abin, kai sai ka gan shi a Ƙur'ani kamar ba wani abu ne, amma akwai abin da yake ƙarƙashinsa da za a fitar maka na hukunci. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. To da haka sai Allah maɗaukakin sarki ya ce da mu me?
وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وأنهارا.
Na'am.
وأنهارا وسبلا لعلكم تهتدون.
Ubangiji ya ce wa alqa fil ardi, wato ka ji fa, wa alqa fil ardi, bai ce wa ja'ala fil ardi ba. Sai Allah ya ce wa alqa fil ardi rawasiya, Allah ya jefa duwatsu a cikin ƙasa. Kaga jifawa kamar yadda ka san ka ɗauki tsakon kwani ko ƴan ƙwayayyakin dawa ko wani abu ka watsa su, wannan ya faɗa can, wannan ya faɗa nan. Haka Allah ya yi dan a nuna maka cikar iko na Ubangiji subhanahu wata'ala. Yanda Allah subhanahu wata'ala duk girman duwatsun nan da muke iya gani, kawai haka ya ɗauke su, kawai jajjefa, kawai a jefa a can, a jefa a can, shikenan duk sun gama duniya. Allah maɗaukakin sarki wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum. Allah ya yi hakan ne an tamida bikum. Suka ce akwai lada ake kaddarawa a nan gurin, ai Allah tamida bikum, dan kada ta yi girgiza da ku, ta nutsar da ku ciki. Domin in aka ce an tamida bikum dan ta nutsar da ku, to kaga ba zai bada ma'ana ba. Kun gane ko? Akwai gurin da zaka ga Allah ya ce an tadillu, dan ku bata, ai Allah tadillu, dan kada ku bata. Akwai lada ake kaddarawa. Dan haka a nan gurin Allah ya jefa duwatsun ne a cikin ƙasa, suka kakkafe ƙasan. An tamida bikum, ai Allah tamida bikum, dan kar ƙasar ta rubta da ku, ta rubta da ku, ku fada cikinta. Wa anharan, kuma Allah ya yi muku ƙoramu, ya samar da waɗansu gurare kawai suka zama kingi ne, kawai sai ya zama ƙorama ce, dam, ko kaga guri kawai ruwa ya zama ba teku ba, amma kuma ga ruwa ne yana zaune a gurin. Allah ya fitar muku da waɗannan. Wasubulan, Allah ya muku hanyoyi a cikin ƙasa. Kai kanka idan kana tafiya wata rana ka kalli duniya kana tafiya, yau daga nan doguwa ka fita, za ka tafi, ka tafi nan, ka tafi nan, har ka tafi inda kake so ka kai, sai ka ga ya aka yi aka samar da waɗannan hanyoyin ma tukuna. Ta ina wanda ɗan adam ya tunani a ƙirƙira daga nan ta je nan, ta tafi nan, ta tafi nan, kawai don Allah ne ya sanya muku kawai. Kuna fahimta ko? Allah ya sanya muku hanyoyi subulan, ga su nan kuna kallon hanyoyin, amma duk Allah ya yi muku wannan ne. Ya ce mene?
La'allakum tahtadun, dan ku zama masu shiriwa, ku bi hanyar da take daidai, kar ku je ku bi hanyar da ba ta garin ku ba. Idan ka taho ga alamomi nan duk zaka gane. Allah madaukakin sarki ya samu dace. To a nan gurin da Allah yake cewa alqafil ardi rawasiya an tamida bikum wa anharan wa subulan la'allakum tahtadun, da Allah ya ce ya jajjefa duwatsu a ƙasa. Wannan jajjefa wadda i ma'ana shine da gurin da Allah subhanahu wataala yake cewa Allah ya sanya duwatsu su zamanto autadan, su zama tiraku game ga ƙasa. To amma a haka ba a samun wasu guraren kuma a girgizan ƙasa. Ana samu ko? Ka ji an ce ƙasa ta rubta da mutane da benaye da sauransu. To wannan cikin iko ne na Ubangiji, don ya nuna mana cewar akwai alamu na tashin alkiyama zai iya faruwa, don a yi muku girgizan ƙasar, saboda alamar tashin alkiyama ce kaga girgizan ƙasa. Don ita ƙasar ranar gobe alkiyama za a girgiza ta ne, a motsa ta, ta fitar da duk abin da yake cikinta. Da haka Allah ya ce in alkiyama ta zo, idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha. To kaga girgiza ta za a yi. To da haka wannan girgizan ƙasar da muke gani, Allah yana turo wata aya ce don ta zama mana izina, sai a samu wasu guraren a samu girgizan ƙasa. Amma da Allah ya kyala duniya gaba ɗaya har da mu da ko'ina kawai ba a saka waɗannan duwatsun ba, da tuni ba za mu samu zaman lafiya. Kullum a cikin ɗarɗar muke, ƙasa za ta iya rubtawa da mu. To Allah Maɗaukakin sarki mun gode maka, Allah ka ƙara mana ni'ima. Sai Allah ya ce mai kuma.
وعلامات وبالنجم هم يهتدون.
Sai Allah ya ce wa alamat, ga waɗansu alamomi nan. In aka ce al'alamat ai dala'ilun, kun gane ko? Wannan duwatsun da aka sa wa alamat, Allah ya sanya su ne don su zamanto maka alamomi. Kun san ma'ana alama? Shaida, aya da za ta nuna maka guri kaza guri kaza ne. Yanzu idan na gano dutsen can, zan ce dutsen ina ne? Riruwai. In na gano na can fa dutsen ina? Kaga alamat. Kuna fahimta? Dala'il ne da zaka iya gane gari kaza da dutse kaza, da wancan dutsen da muka hango dutsen guri kaza ne, eh mun kusa kaiwa guri kaza. Ana fahimta aiko? To Allah ya sanya mana su ne wa alamat. Bayan ya sanya mana su, an tamida bikumul arda, kar ƙasa ta yi girgiza da ku, sai ce wa alamat, kuma ya sanya su su zama alamomi ne. Lalla ana gane ya kuwa? Alamat alamomi ne, ai dala'il min jibalin kibar, na daga manya-manyan duwatsu, wa akamin sigar, da kuma 'yan duwatsu waɗanda su ba su kai waɗancan ɗin manya ba, irin gurin da zaka gansu a dunkule haka a dan tare. Wa nahu zalika, da makamantan wannan. Yastadillu biha musafirun, wanda matafiya za su dinga ganewa, suna shiryuwa da ita, suna gane cewar mun kusa zuwa, barran wa baharan, a teku ko a ina, ko a sararin ƙasa. Yanzu ko a teku ne kana tafiya, jirgi yana tafiya da kai, sai kaga kunna faci wani dutse a wani yanki, sai ka ce kai wannan dutsen ba na yankin mu ba ne, ga na yankin mu can. Kuna fahimta ai ko? Kaga mutum zai iya gane wannan. Haka kuma a cikin mota ko akan abin hawa da za a iya ganewa. Idza dallu tariq bin nahar, idan mutane suka kauce wa hanya da rana. Sannan Allah yake cewa wa bin najmi hum yahtadun. Sannan kuma da taurari waɗansu suke shiriwa, ko kuma su Larabawa suke gane hanya. Yanzu akwai waɗanda idan suna tafiya da daddare, kaga wannan da rana za a gane da dutse alama ce cewar ga gari kaza, ga gari kaza. Amma da daddare fa wa bin najmi, sai a koma kuma a dinga kafa da dame da taurari. Akwai tauraruwar da kasan a tsakiyar sama take, akwai wanda suna fitowa ne daga gabar. Yanzu akwai waɗansu ƙwaya bakwai da za ka dinga ganin su a gabar da'iman. Kuna fahimta? Akwai guda 12 da suke fitowa a guri kaza, akwai guda kaza a guri kaza. To idan mutum yana cikin jirgin ruwa yana tafiya, dare yayi ya ɓace wa hanya, to da waɗannan taurarin zai gane ina ne hanya. Haka a sahara, Larabawa idan suna tafiya a sahara dare yayi, da wannan taurarin suke ganewa nan gabar ne ko yamma. Kuna fahimta ai ko? To sannan malamai suka ce wa bin najmi hum yahtadun. Bayan wannan ba iya nan ta tsaya ba, wannan a zamanin su Larabawa a da kenan a baya. A yanzu ma tauraron ɗan adam da ake faɗa, shi ma da shi ake gane waɗansu tashoshi na satellite da sauran makamantansu, har a aro kuma a yi shi, shi ma kuma ya zama yana amfanar da al'umma.
To shine Allah ya ce wa bin najmi hum yahtadun. Kuna fahimta? Sannan wa bin najm, da tauraro din, hum yahtaduna, suke gane cewar kadawar iskar da aka yau, gobe da safe kila a yi ruwa. Za a iya samun gobe a tashi yanki kaza za a yi zafi, yanki kaza za a yi iska. Kuna fahimta aiko? Duka ana samu. Wa bin najmi hum yahtadun. Malamai suka ce wannan su ne amfanin taurari. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. To a nan da wannan ne sai malamai suka ce, to me hukuncin koyon ilimin taurari? Gashi Allah ya ce wa bin najmi hum yahtadun, da taurari su suke gane abubuwa. To yanzu kenan in tashi in koyi ilimin taurari dan na gane waɗansu abubuwa da su, ko bai halatta ba? Manzan Allah kuma yake cewa man iktabasa shu'batan minan nujum, an gane ko, faqad iktabasa shu'batun minal kufr. Yace duk wanda ya koyi wani yanki na ilimin taurari, to ya koyi wani yanki ne na kafirci. To ya zami? To kaga ilimin kashi biyu ne. Sai malamai suka ce ilimin kashi biyu ne. Akwai ilimin da ya halatta ka yi shi na ilimin taurari, akwai ilimin da kuma me bai halatta ba. Kuna fahimta? To amma kamar malamai waɗanda suke ganin zai iya yiwuwa, domin manzo Allah ya ce zada ma zada, lokacin da ka ƙara neman ilimin, to lokacin kuma da kafircin mutum yake ƙara ƙaruwa. To saboda haka suka ce idan ilimin taurari ya huce akan abu guda huɗu, to shikenan kuma ka faɗa ciki na haram. Kun fahimta ai? Allah ya sa mu dace. An gane kuwa? Idan mutum ya ƙaru daga guda nawa? Guda hudun, sai in ƙyale shi a nemo ilimin sa aiko. Na ɗaya dai yanzu gashi, wa bin najmi hum yahtadun. Ka san taurari, dan in ka ɓace da daddare ka gano alamar tauraro kaza, to nan ne gabar. Kuna fahimta aiko? Nan kuma yamma ne, ko nan kudu ne, nan kaza ne. Kun ga wannan ɗayan ya halatta a yi ko bai halatta ba? Ya halatta. Kuma ana iya gane lokutan sallah ma da su da daddare, kamar da asuba. Suka ce lokacin da zaka ga waɗannan ƙwaya bakwai da suke tahowa, in suka zo daidai guri kaza, to zaka ga a daidai wannan lokacin alfijir yana gab da fitowa ne. In ko suka zo guri kaza, to alfijir ya keto. To kamar irin wannan kaga suka ce wannan ma shi ma halal ne. Kun fahimta aiko? Duk da yana cikin wancan. Wallahu ta'ala alam. Allah madaukakin sarki ya samu dace. An gane wannan ko? Sai Allah ya ce ni.
أفمن يخلق كمن لا يخلق أفلا تذكرون.
To yanzu kun ga duk waɗannan abubuwan da Allah ya dinga lissafa mana na irin ni'imomi da imana da hore mana abubuwa da yanda duk kai ba kai kai ba. To sai Allah ya ce afa man yakhluqu kaman la yakhluq, yanzu zai yi daidai da wanda yake halitta da wanda baya halitta? Wannan gunki ne, shi fa halittarsa aka yi aka sassaka shi, to sai ka zo ka bautawa abin da aka sassaka. Yanzu wannan akwai adalci a ciki? Kaga ba adalci. Wanda ya yi halitta ya samar da kai, ya samar maka da abun more rayuwa da duk gudanuwar rayuwarka, da iskar da kake da buƙata, da ruwan da zaka sha, da komai na da yake ta'allake da rayuwarka, Allah shi ya samar da shi. To shin da wanda yake iya halitta a yayi halitta yanzu zai zama daidai da wanda baya iya halitta? An gane? Wato bautar Allah tana daidai da bautar wani Allah? Allah ya sa mu dace. Da haka Allah subhanahu wata'ala ya ce afa man yakhluqu kamar la yakhluq, yanzu wanda ya halitta daidai yake da kamar wanda bai yi halitta ba? Afala tadhakkarun, yanzu ku ba za ku tuna ba? A'a, haka ne ko? Haka ne ko? Afala tadhakkarun, yanzu ku ba za ku tuna ba, ku hankalta, ku gano cewar Allah da ya halice ku shi ya fi cancanta a bauta masa, amma kun je kuna bauta waɗansu wanda ba Allah ba. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya daɗa ci gaba da bayani ya ce mene?
وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لعفو إن الله لغفور رحيم.
To sai Allah ya ce wa in ta'uddu ni'matallah, da za ku zauna ku ta irga ni'imar da Allah ya muku, Duk wata ni'ima da Allah ya muku, ku zauna kuna ta irga. Kun ga nan duk lissafin da ya ta bamu na ni'imar da Allah ya mana, ku zauna kuna ta irga ta, kuna ta irgawa, la tuhsuha, wala ba za ku iya ƙididdige ta ba. Kawai a jikinka kai ɗan adam kaɗai, ka kalli irin ni'imar da Allah ya maka. Ni'ima ɗaya, ni'imar gani kaɗai, in ka ɗauke ta ba ƙaramin ni'ima ba ce. Yau idan kana karantar abin da suke magana akan irin gaɓoɓin nan wanda ake magana a kansu, in ya ɗauki ido ine maka bayani a kansa, kai ka san abubuwa ne masu fa'ida wanda kai in ka ga inda aka shirya aka yi idan da yanda ike gudana da yanda ake gani da shi, to kai ka san cewar wannan aikin na wanda ya cancanta a bauta masa ne. Kuma ba za ka gane amfaninsa ba sai ran da mutumin da ike da ido ya makance. Daga baya mutum zai gane amfanin shi. To bayan ido, ka ɗauki gaba ta biyu, kunne, ji, ba ƙaramin ni'ima ba ce. Sannan idan ka ɗauki gaba ta uku, ka ɗauki hanci, irin ƙanshi da kake shaƙa da abin da yake baka kariya ta wannan ƙofofin da kake ganin su. Sannan idan ka ɗauki bayan abin nan, ka zo ka koma bakinka, ɗanɗano, wanda a harshe kaɗai sai ka samu gurin test guda uku ko huɗu za ka samu duka. Kuma akwai wani al'amari na Ubangiji, in ka sa wannan a guri kaza, wannan ba zai ba da ma'anar ba sai ya je wannan gabar, duk a harshe ɗaya. Yanzu misali, kaga nan shi yake ba da zaƙi. Yau da za ka sa gishiri a gurin, ba za ka ji wannan gishirin ba. Da za ka sa ɗaci, ba za ka ji ɗacin ba sai ran da ka mayar da shi ya koma gaba da za a ji ɗacin, sannan za a ji. Shi sa za ka ga mutum sai ya sa shi a nan, sai ya sa ruwa zai sha, ya je wajen gurin da zai ji ɗacin, to nan kuma ya ji amai yana nema ya taso. Haka tsami gurinsa daban, duka a harshe. Ni'ima ce duk da Allah ya bambance maka. To sannan bayan wannan, ka ɗauki gaba ta fatar jikinka da Allah ya maka ita. In ka ji sanyi ya ratsa ka, wani lokacin ka ji zafi, wani lokacin ka ji kaza, to sannan menene zai daidai da yanayin jikinka? Ana fahimta aiko? To waɗannan gaɓoɓin gaba ɗaya ɗan adam idan ka ɗauke su, ba ƙaramin ni'ima Allah ya maka. To bayan waɗansu ababe da Allah ya tanada, shi sa wani ɗan adam da Allah yake cewa ba za ku shiga aljanna ba dan aikinku, kowa sai dai ya shiga aljanna don rahamar Allah, kuma sai dai in Allah ya lulluɓe shi da rahama ya shiga. Sai wani ya ce shi yana so a shigar da shi aljanna don aikin shi, yanda malamai suke faɗa. Ana fahimta ko? To da ya faɗa haka, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddari kamar alƙiyama ta tashi. Sai Allah ya ce to a zo da shi a gwada irin ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki ya yi masa, shi kuma sai a ɗauko irin aikin da ya yi da ni'imar Allah. Idan wannan aikin da iya biya ni'imar da Allah ya masa, to shi kenan. Sai aka ɗauko ido ɗaya na dama, aka fara gwada irin ni'imomin da Ubangiji ya masa a nan, ba a je ko ina ba, ta cinye aiki. To ina ɗaya idan? Ba a je ga kuma kunne ba, ba a je ga hanci ba, ba a je ga me ba, ballantana ga zuciya uwa uba da Allah ya sa maka, ga ƙwaƙwalwa ta hankali da Allah ya baka, ya bambance ka tsakaninka da dabba. Kuna fahimta? Wannan labban guda biyu kaɗai, sama da ƙasa, ba ƙaramin ni'ima ba ce. Ran da wani ya rasa nan leɓensa na nan, maganarsa tana fita daidai ne? Kuma baya kyan gani. Allah ya tsara ka, duk abin da ka gani Allah subhanahu wata'ala ya maka, hatta waɗannan ƴan yatsun, ai waɗannan zanen na hannunka waɗannan, akwai wata ni'ima da Ubangiji ya maka da baka sani ba da ita. To ashe ɗan adam, kai kanka ka kalli kanka, ya ishe ka ka gane Allah subhanahu wata'ala ya cancanta a bauta masa. To ni'imomin Ubangiji suna da yawa, ba za mu iya ƙididdige su ba, ba za mu iya irga su ba. Da haka wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha inna Allaha laghafurur rahim. Amma Allah mai gafara ne mai jin kai. Duk wannan ni'imar da ya muku, dan aiki kaɗan kuma sai ka yi kai ka aljanna. Kuna fahimta ai ko? Kuma kai mar kuskure, duk da wannan abin da yake da shi zai iya kama ka, zai iya gamawa da kai, amma sai ya maka gafara, ya yafe maka, kuma ya ji kanka, ya shigar da kai aljanna. Saboda haka wannan ya kamata mu ɗauki izina, mu kalli waɗannan. Sai Allah ya ce ne.
والله يعلم ما تسرون وما تعلنون.
Allah ya ce wallahu ya'lamu ma tusirrun. Allah ya san abin da kuke ɓoyewa. Duk abin da kuka yi a ɓoye Allah ya sani, da abin da kuke asirtawa a zuciyarku. Kai Allah ba ma wai ka asirta ba, kaga sirranta shine mai gani da wani in sirranta an gaya mar wani abu ko, to ba wannan ba ma, abin da yake cikin zuciyarka da yanda take kai komo, ka faɗa ko kar ka faɗa, ka yi ko kar ka yi, Allah ya sani. Walaƙad na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu. Allah ya ce abin da zuciyarka take sakawa ma mun sani. To da haka Allah ya san ma tusirrun, abin da kuka ɓoye kuka yi a ɓoye Allah ya sani, wa ma tu'linun, da abin da kuka bayyana duka Allah ya sani. Ba wanda yake ɓuya wa Allah. La yakfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama, ba abin da yake ɓuya wa Allah. Shi sa waɗansu lokacin da suka ce ta'alau nunaji haisu la yasma'u ilahi Muhammad ko ilahu Muhammad, ku zo mi gani ta yanda Allah Muhammadu ba zai ji ba, ma'ana abun bautan Muhammadu ba zai ji ba. Sai Allah ya ce wa asirru qawlakum aw ijharu bi innahu alimun bi dhati sudur. Ku sirranta maganarku ko ku bayyana, innahu alimun bi dhati sudur. Allah ya san abin da yake cikin zukata, abin da yake zuciyar ma Allah ya sani. To don haka duk abin da ka sirranta, ka yi shi a ɓoye ko ka yi a bayyane, to Allah ya sani. Menene zai ɓuya wa Allah? Ba abin da zai ɓuyan masa. A nan gurin ana nuna mana mu kiyaye alaƙar mu tsakaninmu da Ubangiji, ya zama akwai muraƙaba. An gane ko? Muraqabatullahi subhanahu wataala fi sirri wal alani. Mu dinga jin muna tare da Allah a fili ko a ɓoye. Ka dinga jin ko da yaushe kana tare da Allah. Ana fahimta ai ko? Kar ka ga abu ko ɗan kaɗan ne ko yaya yake. Innaha in taku mithqala habatin min kardal ko haka ne ko? Haka ne ko? Fata yati biha Allah fatakun fi samawati aw fil ardi, fatakun fi sakratin aw fi samawati aw fil ardi ya'ti biha Allah. An yi ta ne a cikin duwatsu, a'a, a sama kai, a ƙasa kai, Allah sai ya zo da ita. Duk ƙanƙantar abu da kake ganin shi, karkare na. Kuna fahimta aiko? To nan mu dinga jin cewar Allah yana tare da mu. A ofis kake, a gida kake, a daji kake, a ina ne, a ɗaki, a banɗaki, a ko'ina, ka dinga jin Allah yana tare da kai. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga ɗaya daga cikin sahabbansa, ittaqillaha haythuma kunt, ka ji tsoron Allah duk inda kake. A duk inda kake ba inda ba Allah. A dinga kiyayewa, ana fata ana ganewa. Da haka ya ce wallahu ya'lamu ma tusirruna, Allah ya san abin da kuke ɓoyewa, wa ma tu'linuna, da abin da kuke bayyana. Sai Allah ya ce mai
والذين يدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون.
Sai Allah yake so ya gaya mana, to kun ga can da ya ce afa man yakluqu kaman la yakluq, to kun ga an dawo da maganar. Sai ya ce wallazina yad'una min dunillah, kun gane, wanda suke bauta wanda ba Allah ba, la ko waɗanda ake bauta wanda ba Allah ba, la yakhluquna shay'an, su ba sa iya halitta me komai, ba abin da suke iya halitta, wa hum yukhlaqun, alhalin su ma halittar su aka. Na yanzu idan gunki ne, sassaka shi aka ko ba sassaka shi aka ba? Idan ɗan adam ne, shin halittarsa aka ko ba halittarsa aka ba? In mala'ika ne, halittarsa aka ko ba halittarsa ba? To duk wanda ka bautawa baya iya halitta, shi ma halittarsa aka. Shi sa Allah ya ce qul ara'aytum ma tad'una min dunillah aruni madha khalaqu min al-ardi am lahum shirkun fis samawati itu bi kitabin min ituni bi kitabin min qabli hadha aw atharatin min ilmin in kuntum sadiqin. Sai Allah ya ce wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah wa hum an du'aihim ghafilun. Ashe babu wanda ya fi bata sama da wanda zai dinga bauta wanda ba Allah ba. Duk mutumin da kaga yana bauta wani Allah yayi asara wallahi. Kuma Allah ya buga misali yace innal ladhina tad'una min dunillah lan yakhluqu dhubaban wala wujtama'u la. Wanda kuke bauta wanda ba Allah ba fa ba za su taɓa iya halittar ƙuda ba, ko da za su taru gaba ɗaya duk ababen da ake halitta ake bautawa wanda ba Allah ba, Da mutanensu da aljaninsu da mala'ikunsu da kowa duk su haɗu gaba ɗaya, ba za su iya halittar ƙuda ba ko da sun haɗu. Sai Allah ya ce kai bari ku ji, wa in yaslubuhum dhubabu shay'an la yastanqidhuhu min. Da ƙuda zai zo ya lakaci wani abu abin da aka sa musu na abinci, ba za su iya kwacewa ba. Waɗansu malamai suka ce wa in yaslubuhum dhubabu shay'an, ƙuda ya faɗa musu cikin abinci, ba za su iya gusar da shi ba. Wannan ana magana gumaka kenan, kuna fahimta? Ba za su iya cire su kawar ba. To amma kuma wai ka zo kana bauta musu. Sai Allah Maɗaukakin sarki ce da ufa talibu wal matlub, da mai neman da wanda ake nema a gurinsa duk sun yi rauni. Shi wanda ka je kake bautawan, shi ma fa yana na yana jin tsoron Allah ne, yana ƙoƙarin ya nemi kusanci da Allah, yana neman Allah ya taimake shi ne, amma kuma ka je kana bauta masa. To da haka shi yake cewa aihuwar guzuma, ɗa kwance uwa kwance, kun yi asara. Babu wanda zai zo ya ci nasara sai wanda ya bauta wa Allah kaɗai. Da haka waɗannan ayoyin da aka yi ta lissafa mana, ya jama'a, suna nuna mana ba wanda ya cancanta da bauta, bautar da ta zama ta dace a yi ta da gaskiya sai wa? Sai Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka duk wanda ya bauta wani Allah ya yi shirka. Kuma wannan kar ka zo kana cewa masu bautar mushrikan Larabawa, to su Larabawa ko mushrikan Maka, a Maka an gaya ma akwai mushrikai ne? Ka ɗauka kai garin ku ba mushrikai? Kuna fahimta? Duk ko dodanni, in an ce nuna mana dodon, shi ma bai sani ba. Saboda haka duk abin da kaga ana bauta masa wanda ba Allah ba, ko ɗan adam, kowanne iri ne, to wannan bautar shirka ce. Kuma mun fara faɗa kwanaki irin nau'uka ɗin nan na bauta: akwai soyayya, akwai ɗa'a, akwai kaza, akwai kaza. Kuna fahimta aiko? Mun faɗe su a kwanakin baya. To Allah Ubangiji ya sa mu dace. Da haka Allah yake cewa wallazina yad'una min dunillahi, waɗanda ake bauta wanda ba Allah ba, la yakhluquna shay'an, ba sa iya halittar komai, wa hum yukhlaqun, su ma halittar su akai. Sai Allah ya faɗa mana a ƙarshe me ya ce?
أموات غير أحياء وما يشعرون أيان يبعثون.
To kun ji kankat kenan. Allah ya ce amwatu, duk gawa ne, matattu ne. Kun gane? In gumaka ne, yana da rai ne? Bai da rai, baya iya magana. Haka Annabi Ibrahim ya ce da su ma da ya sassare waɗannan gumakan nasu ya ɗora babban, ya ce fas'aluhu in kanu yantiqun, ku tambaye su mana, ina Allah yana magana, ku tambaye shi ya magana, waye kashe shi, waye kashe masa yan uwa? Ba yayi bayani ba. Kun gane ai? To kaga in gumaka ne, kaga amwatu, mushe ne su. In kuma waɗansu waliyai ne da ake bauta, su ma sun mutu. Yanzu duk waɗanda ake ce musu alloli ne su, an fa sani fa duk sun mutu. Har annabawa an san tarihinsu sun mutu. Haka ne? Sun mutu. Wane ne ake ganin har yanzu a annabawa ina nan da rai? Ana ce Annabi Isa. To shi ma akwai malaman da suka ce ya mutu, sai dai Allah zai raya shi ne kafin a tashi alkiyama. Amma suka ce a ai ba a raya wani kuma a duniya bayan ya mutu, a raya shi a duniya sai a lahira kuma. Kun fahimta ai ko? To kaga shi Allah ya ɗage shi ne ya tafi da shi sama. Kuma Allah dan ya nuna cikar ikonsa ya sanya masa bacci, ya ta bacci har tashin alkiyamar ta kusa, sai ta kusa sannan ya dawo duniya. An gane aiko? To wannan yana daga cikin Ubangiji subhanahu wata'ala da iware shi. To in ban da shi babu wani annabi face ya koma zuwa ga Allah. Duka annabawan nan sun koma zuwa ga Allah. Amma in ka zo kana bautawa annabi, kana bauta masa, wa ka bautawa? Ka bautawa gawa, kuma ka bautawa gunki kenan. An gane ko? Bautar gunki kai, amma shi annabin ba shi ne gunkin ba. Kai ne kai bautar me? Gunki, kai bautar wani Allah. Ana gane ya kuwa? Saboda haka wajibi ne duk wanda zaka bautawa, to ka sani cewar in ka bauta masa shirka kai da Allah. Wanda zaka bautawa kadai baka shirka ba, Allah kadai, shi kadai yake bautawa. Kuma bauta ɗin nan za mu zo mu bayanin ya ake yin bautar. Allah ya sa mu dace. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ce amwatun gairu ahya, matattu ne ba rayayyu ba ne. Wa ma yash'uruna ayyana yub'athun, ba wanda isan ran da zai tashi daga gurin kwanciyarsa, daga annabawa da waliyai Da shehunnai da suka mutu, da malamai, da kowa, babu wanda isan wacce rana za a tashi alkiyama, babu. Yanzu wani yana nan a ƙasa sama da shekara miliyan 1, wani sama da shekara 1000, wani sama da shekara nawa. To wanda i mutu jiya, yanzu shi ma daga wannan ranar, ranar da za a tashi alkiyama bai santa ba, bai sani ba. Kuma zai iya maimaita shekarun nan, zai yi 1000 ɗin ko miliyan, wai sani? Allah shi ya baro kan sani. Kun fahimta aiko? To saboda haka duk wanda da wanda ya mutu bai san ranar tashin ba, da wanda zai mutu yau, da wanda ya mutu jiya, da wanda zai mutu nan gobe, dukka babu wanda isan yaushe za a tashe shi. To wanda bai san ran da za a tashe shi ba, bai san ran da za a tashin alkiyama ba, ya za ka je ka bauta mushi? Duka Allah subhanahu wataala yana nuna mana ba a bauta kowa sai Allah. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Ga ayoyi nan makamantin wannan wanda za mu karanta su insha Allah ta'ala, wanda ayar gaba za ta daɗa fito mana da wanda ya cancanta a bauta masa da gaskiya shine Allah ɗin. Za mu ji ta insha Allah ta'ala idan Allah ya kai mu. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka kuskure, Ubangiji subhanahu wataala ya gafarta mana. Allah maɗaukakin sarki ya sada mu da alkhairi. Akwai tambaya guda ɗaya wanda za mu amsa ta insha Allah ta'ala.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya ce malam, ka yi bayani akan bid'a. Ka yi bayani akan bid'a kwanakin baya. To malam, akwai wata bid'a ce muhassana? Ina neman ƙarin bayani. Sannan menene matsayin yin addu'a bayan sallar farilla?
Na'am. Kamar yadda muka bayani, ina ganin shekaran jiya ne mun yi bayani akan abin da ya shafi bid'a, ma'ana ƙirƙiran wani abu a addini. Ita bid'a shine ka ƙirƙiri wani abu a addini da yayi kama da addini amma ba addini bane. An fahimta ko? Asalinsa babu shi a cikin Ƙur'ani, babu shi a hadithan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma ba a samu magabata na ƙwarai sun yi ittifaki akan wannan abin ibada bane. To sai aka samu wani ya ƙirƙira kuma ya zo yana yi, to wannan shine ake nufi da suna bid'a. To a nan shine sai yake tambayar, shin akwai wata bid'a muhassana, wato bid'a ce mai kyawu wanda ake inganta ta ma ya kamata a yi ta? Laysa fid dini bid'atun hasana, a addini babu wata bid'a mai kyau. Kuna fahimta aiko? Amma waɗansu abin da yake ɗaukar su hadisai ne guda biyu, ɗaya asar, ɗaya kuma hadisin Annabi. To sai yake ɗaukarsa, sai suka ɗauka cewar suna fassara abin da ba daidai ba. Misali na hadisin shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yace man sanna fil islami sunnatan hasana, sai ya ce da kai to kaga ya Annabi ya ce man sanna fil islami sunnatan hasana. Da Allah ku kalli kalmar. Shi wanda zai kawo wannan hadisin kuma ya ce da shi ne ya nuna akwai bid'a mai kyau, ai ba ce ai man sanna fil islami bid'atun hasana ba. Hadisin cewa ai man sanna fil islami sunnatan hasana. Da Allah kuna gane sunna mai kyau, sunna mai kyau. Misali wani aiki ne na Annabi sai al'umma suka manta da shi saboda jahilci ko ilimi yayi nisa a garin ba sa yi, sai wani ɗan adam ya zo da karatunsa sai ce ai ga wani abu kaza sunnar Annabi ne, Annabi yana yin wannan abin. To sai waɗannan mutanen suka kama aikata wannan aikin, kaga ya zo ya raya musu sunna mai kyau. To wannan shine ina da ladan wannan karantarwar da ya musu. Duk kuma wanda ya aikata in ya samu lada 10, shi ma wannan mutum yana da lada 10 har izuwa tashin alkiyama. Wannan shine abin da hadithin yake nufi. An ji wannan hadithin? Na biyu sai suka kawo wani hadithi ya ce da kai ai akwai sunnatun hasana, ai bid'atun hasana, ai Umar dan Khattabi lokacin da ya zo ya sa mutane suka yi sallar tarawih. Kuna fahimta? Da suka yi sallar tarawihi sai ya sanya musu liman guda ɗaya ya zama ya jagorance su. To a wannan lokacin sai Umar ɗan Khattabi ya ce ni'matul bid'atu hadhi, madalla da wannan bid'ar. Sai suka ce to kaga Umar ya ce ai madalla da wannan bid'ar, kaga ta zama bid'atun hasana ke. Da haka a gurin masu irin wannan Suna ganin tarawihi da muke shi ma mai matsayinsa. Na'am, ya ci tarawihin ma kansa. Kuna gane ai? To a nan me Umar ɗan Khattabi yake nufi da wancan magana? Ita albidi'a tana da ma'ana guda biyu. Akwai ma'anarta lugatan, akwai ma'anarta kuma me istilahan. Ma'anar bid'a a yare na Larabci, yanzu kawai sai in ce da kai misali sabon abu, sabunta abu. Kuna fahimta ko? Shi ma zan kira da suna mai bid'a, amma a Larabci. Kamar yadda Allah ya ce da manzan Allah, qul ma kuntu bid'an minar rusuli. Ka ce ai ba ni ne farko ba, ba ni ne farau ba. Kenan akwai waɗansu manzannin sun zo kafin me? Kafin ni. Dan Allah ana ganiya? To a yaren Larabci wannan shine kalmar. To Umar ɗan Khattabi, abin da aka daɗe ba a yi ba, lokacin Annabi ya fito ya yi sallar tarawih, ya yi sallah da sahabbai sau ɗaya, ya limanci, labari iyaɗu, jama'a suka ƙaru. Washe gari ya ƙara musu sallah, labari iyaɗu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito na uku. Ana fahimta ko? Sai ya musu sallah. Da ya musu sallah, washe gari kuwa da labari ya yaɗu, masallaci ya kasa ɗauke jama'a, har waje ko ta ina jama'a ne kawai an taru an ji manzan Allah ya yi sallar dare. To Annabi sai da aka cika aka haɗu dam, sai ya ƙi fitowa. Waɗansu suka tashi suna cewa assala, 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 a fito a yi sallah, a fito a yi sallah. Annabi ya ƙi. Har sai da aka zo sallar asuba Annabi ya fito, ya ce duk abin da kuka dinga yi da zuwanku da komai, ba abin da ya ɓuya mu. Na san duk irin ƙoƙarin da kuka yi, amma abin da ya hana ni fitowa, na ji tsoron idan na fito za a farlanta muku ita wannan sallar daren. To in aka farlanta muku ita za ku gajiya, ba za ku iya ba. Kuna fahimta ko? To sai manzo Allah ya ce wannan dalilin ya hana bai fito ba. Daga nan Annabi bai daɗa fitowa sun yi jam'i da sahabbai ba har Annabi ya bar duniya. Abubakar a lokacinsa haka aka ci gaba da sallah. Kowa in zai zo masallaci ya sallah, wannan ya sallarsa shi kadai, wani kuma kaga su su biyu ko su uku sun ja gefe suna sallah, kowa ina tashi. Haka suka dinga yi, waɗansu a gidaje. To daga baya Abubakar Allah ya sa ya koma zuwa ga Allah, sai Umar ɗan Khattabi ya zama khalifa. To da ya zama khalifa sai ya zo ya ga mutane kowa ina sallah daban-daban, sai ce ai da ko zan yi musu abin da Annabi ya musu, domin abin da ya sa Annabi ya ce ya ƙi fitowa saboda kar ta zama farilla. To yanzu mai farlantawan ya koma zuwa ga Allah, shine manzon Allah. Ana fahimta ko? Yanzu shi Umar zai iya farlantawa? To kaga ba zai farlanta ba, kuma ba a yi masa wahayi, ballantana Allah ya ce na farlanta. Sai ya ce to yanzu ku zo in haɗa ku a liman guda ɗaya i dinga jagoranta ku sallar ku dinga yi. Sai suka haɗu a limami ɗaya ina jagorantar mutane ana sallah. Sai Umar ɗan Khattabi ranar nan da izo ya gani ya ce to madalla da wannan sabuntawar da ne musu, abin da ya faru a baya na dawo musu da shi. Kun gane maganar? To Umar abin da yake nufi kenan, ba wai sabon abu ya kirkira ba, domin in ba haka ba an yi ta a zamanin Annabi ko ba yi ba? To tunda an yi a zamanin Annabi, yanzu aka yi ta ta zama bidi'a? To wannan sunna ce. Saboda haka babu wata bid'atul hasana. Wanda yake da waɗannan abubuwan zai ce maka eh, abu kaza ya yarda bid'a ne, amma dai bid'ar ai mai kyau ce. To kuma in muka ɗauki hadisai, malamai sun yi magana. Abdullahi ɗan Umar yake cewa kullu bid'atin dalala wa in yaraha nasul hasana. Yace duk bid'a bata ce ko da mutane suna ganin ta mai kyau ce. Tunda manzo Allah ya ce duk bid'a bata ce, to ko mutane su sun ga mai kyau ce a ganin su, to bata ce. Kuna fahimta ai ko? Wannan magana Abdullahi dan Umar ne. Kaga ai shine dai da a gurin Umar din da ake faɗa ko? To ya ce duk bid'a bata ce ko da mutane suna ganin ta mai kyau. To sannan abu na gaba da zai nuna maka haka, Imamu Malik, wanda mazhabar Malikiya muke bi, yake cewa man iktara bid'atan wa yaraha al-hasana faqad za'ama anna ar-rasula kana risala. Yace duk wanda izo da wata bid'a ya kirkire ta kuma yana ganin wai mai kyau ce, to yana riya ma manzon Allah yayi ha'inci, ya ɓoye manzanci, domin ga wani abu da ya dace a shari'a mai kyau Annabi ba kai bayaninsa ba. Haka ne ko ba haka ba ne?
Bayan ga hadisi ko ya zo, manzon Allah ya ce babu wani abin da zai kai mu aljanna face manzon Allah sai da ya bayanin shi. Babu abin da zai kusantar da mu zuwa ga wuta face manzon Allah ya tsoratar da mu wannan abu. To ya za a yi kuma wani ya zo ice da kai ga wani abu mai kyau? To wannan a irin nan ne shine ina jin ya raba da wannan tambayar cewar to menene matsayin addu'a bayan an yi sallah? Bayan sallah kala biyu ne, dubur salati kala biyu ne. Kuna fahimta aiko? Ku lura da wannan da kyau. Bayan sallar farilla kala biyu ne. Kala na ɗaya shine bayan mutum ya idar da sallar yana tahiya, ya gama tahiya bai sallama ba, dubur salati ne. Bayan sallah ne, ya fita daga sallar, ya gama sallar, me zai yi? Sallama. Shine ma malamai suka ce da zai hutu a wannan lokacin da ya gama sai ya hutu, sallar shi ta yi ko da saura? Bai sallama ba. Eh, amma gashi ya gama tahiya, ya gama komai. Ya na kuma sallama kuma shine yake nuna sallah ta cika. To gashi bai sallama ba kuma ya tusa ta ƙwace, sai canza sallar shi gaba ɗaya. Ya ce ƙwarai kuwa. To kun ga anan malamai ne suka yi saɓani, kuma magana da take shahararriya cewar zai sake sallah, waɗansu suka ce a'a, bina'i zai zo yi, ya dawo ya zo zauna ne i ci gaba da tahiyarsa sai yi sallama. Akwai wanda suka faɗa haka, akwai wanda suka ce sallar shi ta yi, ya gama sallar, kuma maganarsa ta fita kowa ƙarfi a cikinsu. Kuna fahimta aiko? Tana da ƙarfi sosai fiye da yadda kuke tunani. Kwanakin baya sai da na yi browser na fitar da takaddun ma akan wannan ƙadiyyar da wannan matsalar. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. To wannan gurin da izo ya gama, kaga dubur salati ne, bayan sallah ne, to me zai yi a gurin? Suka ce to zai yi addu'a. Kuma in ka kalli duk littattafan nan na fiqihu, suka ce bayan kayi tahiya, salatin manzon Allah, sai kai mai kuma ka nemi tsari da abubuwa guda huɗu. In ka nemi tsari da su, sannan kai jinjina da kirari wa Allah, sannan ka roƙi duk wata matsala taka, sai ka yi addu'a. Daga ciki har da rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Kaga kayi addu'a a bayan sallar. To lokacin da kai sallama kuma, assalamu alaikum wa rahmatullah, kuna fahimta? Kana yin sallama, to shi kuma abin da aka shar'anta maka du'a'ul ibada, ita ce wannan azkar din, zikiri kuma za ka yi a bayan sallar. Shine manzon Allah yana idarwa sai fara da astaghfirullah sau uku, Allahumma anta salam, gashi nan ma dai anan, Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la hawla wa la quwwata illa billah, la ilaha illallah wa la na'budu illa iyyahu, lahu an-ni'matu wa lahul fadlu wa lahu sana'ul hasan, la ilaha illallah mukhlisina lahu ad-din wa law karihal kafirun. Sai kuma ka ce.